Ba damuwa. Na ce mai kawo saƙon ya kusa ƙarasowa dai ko?
Yanzu wayar da na masa kenan yana zuwa.
To shi kenan, Allah ya kawo shi.
A ga ɗan lemu ki sha ki ɗan ji kamar ƙoshin ki ko?
A'a, na gode, na ƙoshi.
Ai wannan shi ana shan shi ba don yunwa ba ne, don kawai dai a ɗan kashe ƙishirwa da ɗan wani abu.
Na gode.
To, hasada za ki ne ko mene ne?
Hasada kuma, akan me zan maka hasada?
Ko ba ki ji ana cewa idan kana ciyarwa, ko yaushe samu zai dinga zuwa maka ko ba ki sani ba? Wannan ɗan ladan dai da zan samu, ladan dai kar fa baƙin ciki kike da ladan. Ɗauka ki ɗan sukun ko so ɗaya ne in kika sha kika ji ɗan baƙonka annabinka.
To, zan dai sha ne wallahi, ba wai dan ina so ba, amma dan ka takura min ka matsa min saboda ni ciki na a cushe yake.
Yawwa. Auren ki saura kwana 3 ko?
Ya kai ka sani?
Mutanen da Safna.
Kai, Safna, Safna? Baki abin magana, wato duk ina ta zauna sai ta yi magana a aure na ko?
In ba ki sani kawai surutu ba. Ya fi abinci da ni kawai da na ko?
To yanzu ya kake so a yi?
So nake ki kwantar min da hankali.
Ka yi haƙuri, mu haɗu da daddare, domin ina da uzuri yanzu, ƙawata zan raka kitso.
Gaskiya ba zan iya riƙe kaina har zuwa dare ba. I mean, I can't control myself har daga nan zuwa dare.
To gaskiya ban san yadda zan yi da kai ba yanzu, don yanzu ban da lokaci.
Don Allah, kar ki manta kin mun alƙawari. Duk lokacin da na buƙace ki zaki zo gare ni. Don Allah ki taimaka mun. A yanzu idan har kin amince zan baki 100,000 naira. Kar ki ce min a'a. Don Allah ki amince da buƙatata. Domin ke kaɗai ce macen da za ki iya kwantar min da hankali.
To yanzu ina kake so mu je?
Duk hotel ɗin da ke buƙata a garin nan zan iya biya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ni ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Wai Halima, wai ni yaran nan ina suka je gidan kitson nan ne? Kina gani fa dare gashi yayi har wajen 8.
Ni ma abin da nake tunani a cikin raina kenan, dan al'amarin ya fara bani tsoro.
Ina ne gidan kitson nan ni in je da kaina?
To ai ba zan iya sani ba, inda gidan kitso da yawa.
Wani bakon al'amari yana nema ya same mu a gidan nan.
Me yasa ka aikata min haka? Me yasa ka yi min haka? Laifin bai ne maka ka aikata min wannan abu. Iyayena sun yi ƙoƙari wajen kare min mutuncina, sannan ni kaina na yi ƙoƙari wajen kare kaina daga aikata alfasha. Amma rana ɗaya dukkan su ka lalata komai. Mene maka? Mene maka? Me yasa ka ɓata min budurci na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ban taɓa tsanan kaina ba sai yau. Na yi nadamar abin da na aikata miki.
Ƙarya kake, baka yi nadama ba.
Na yi nadamar abin da na aikata miki. Inda na san abin da na aikata miki zai zamanto miki damuwa, wallahi da mutuwa ne. Ya yafi da na san abin da na aikata miki zai zamto miki damuwa haka, wallahi da mutuwa ne. Dan Allah ki yi haƙuri. Kin ban tausayi.
Tausayi? Ai baka da shi. Inda kana da shi da ba za ka aikata abin da ka aikata a kaina ba. Wannan ihu kake yi bayan hari. Zuciyarka babu imani ko kaɗan a cikinta. Shin in tambaye ka, ka san abu mafi girma da daraja a gurin 'ya mace kuwa? To idan baka sani ba, bari na faɗa maka. Budurci shine yafi komai tsada a gurin 'ya mace, kuma shine abin da ka raba ni da shi yanzu. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Ina kuma za ki je?
Gidan ubana za ni.
Dare ya riga ya yi.